Mu fara labarin namu da ƙasar Spaniya, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanarwa da wakilan ɗan wasa tsohon ɗan wasanta wato Sergio Ramos cewa ba za su sake ba shi dama ba a ƙungiyar, duk da raɗe-raɗin da ake na cewa a kwanakin baya ɗan wasan yana so ya sake komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin ya taimaka mata sakamakon ciwon da 'yan wasannin ta na baya suke fama da shi a daidai wannan lokaci. A satin da ya gabata ne dai aka fara danganta ɗan wasan tsohon ɗan wasan na Spaniya da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa sakamakon ciwon da ɗan wasan ta Eder Militao ya ji, wanda bai sake buga wasa ba sai a ƙarshen wannan kakar. Shi ma ɗan wasa Alaba har yanzu yana ci gaba da murmurewa sakamakon raunin da ya samu a kakar da ta gabata, inda shi ma ɗan wasa wato Dani Carvajal ya samu rauni, sai ma ɗan wasa wato Lucas Vazquez, dukkaninsu suna jinya, wanda hakan ya sa ake ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta buƙaci ɗan wasan baya a daidai wannan lokaci. Sai dai wasu rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar za ta shiga kasuwa a cikin watan Janairu domin siyan ɗan wasan baya, amma ba Sergio Ramos ba, kamar da shugaban ƙungiyar Florentino Perez ya sanar da wakilan ɗan wasa Sergio Ramos. Idan muka koma kuma ƙasar Ingila, a yau ake sa ran kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wato Ruben Amorim zai fara aiki a matsayinsa na sabon kocin bayan da ya koma ƙungiyar a satin da makonnin da suka gabata, kuma a ranar Litinin inda ta gabata ya sauka a ƙasar Ingila don fara shirye-shiryen fara koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A satin da ya gabata ne dai aka fara shirye-shiryen samun masa damar fara aiki a ƙasar Ingila, kuma a daren jiya aka tabbatar da cewa yanzu yana da damar da zai fara aiki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ana sa ran a yau zai fara ɗaukar horo da 'yan wasan a matsayin sabon mai koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma a ranar Lahadi mai zuwa ne ake sa ran zai fara jagorantar ƙungiyar a wasan da za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town a gasar Premier ta ƙasar Ingila. A wasannin da aka fafata kuma a gasar Premier Najeriya a yammacin jiya, Kano Pillars ta buga 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Heartland, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta El Kanemi Warriors wadda ta doke Niger Tornadoes da ci 1 mai ban haushi. Sai Abia Warriors da Enyimba International sun tashi kowace ƙungiya tana da ƙwallo ɗaya a raga. Bayelsa ita ma da Katsina United sun tashi kowace ƙungiya tana da ƙwallo ɗaya a raga. Sai kuma Enugu Rangers wadda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bendel Insurance da ci 3-2, sai kuma Ikorodu United ta doke Shooting Stars da ci 1 mai ban haushi, inda Kwara United ta doke Plateau United da ci 2 mai ban haushi. Sai kuma Remo Stars da Rivers sun tashi kowace ƙungiya tana nema, sai kuma Sunshine Stars wadda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lobi Stars da ci 1 mai ban haushi. A teburin jadawalin gasar Premier ta ƙasar Najeriya a daidai wannan lokaci, Remo ce a mataki na farko da maki 23, sai kuma Rivers United a mataki na biyu da maki 22, sai Enyimba a mataki na uku da maki 20, sai Enugu Rangers a mataki na huɗu da maki 19, El Kanemi ita ma tana da maki 19 a mataki na biyar, sai Kano Pillars mai maki 18 a mataki na shida. 'Yan ƙarshe-ƙarshe kuma Nasarawa United ita ce a mataki na 18 da maki 12, sai Lobi Stars a mataki na 19 da maki 12 ita, sai kuma ƙungiyar ƙwallon ta Bendel Insurance a mataki na ƙarshe na 20 da maki 9. Ƙarshen labarin kenan.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.